Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka. Sheikh Habibullah ya yi wani magana, ko maganan nan yana da very important. Wai ya ji magananka, ya ji bayaninka. Amma ya kawo, ya jawo hankulan mutane, ya ce wai batun rakoyin da muke yi fa. Ana batun raka nawa ne? Ka ce duka yana cikin Alkur'ani, yana cikin. To yanzu gashi nan sallan Maghrib mu doke shi raka uku ne. Wannan ukun nan cikin wani sura ne ko wani aya ne aka gwada ku yi sallar Maghrib kaza? Eh, ka ce an ce ku yi sallah, an ce ku yi haji, duka mun ji. Ya kawo wani ya ji attention, ya ce command ne. Amma yanzu ukun nan, ɗaya, biyu, uku, ina yake nan ukun ga inda aka ce ga sallar Maghrib ukun ga ku yi shi hakan ga? Wannan very legitimate question ne, tambaya mai muhimmanci ne. Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka, ka yi ma mutanen duniya bayani ya so mu ji ka. Bismillah.
Na farko kafin komai, Malam Habibu ya bani mamaki ƙwarai da gaske. A matsayinsa na wanda ke sallah sama da shekara 10 da jin muryarsa na tabbatar da yana sallah. Wanda na kawo tun daga farko har ƙarshe a bashi kwata-kwata shi bai yarda da wannan ba. To akwai buƙatar ya kawo mana tasa sallah a cikin hadisi, ya ce ga yadda ake yin ta. Dukkan mutane kaga sai su daina yin ta Qur'ani su koma ta hadisi. To ni ba abin da nake gaya wa mutanen duniya, sallar da na kawo na jero aka bani minti kusan 40 na kawo sallah da ruku'unta da sujjada. To a batta ko ka gane ko baka gane ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, to ka kawo mana taka ta hadisin, sai duniya su watsar da wannan da aka ce ta Qur'anin sai su koma ta hadisin. Da ni da kai da muke magana, Malam Fuadu, kai kanka na tabbatar da yau kayi sallah. Tabbas haka ne. Ka tashi cikin musulunci kana yin sallah. To akwai buƙatar ka taimaki Malam Habibu, ka kawo hadisi ka ce to ni sallar da na tashi ina yi, Malam Fuadu, tunda na tashi ni ga inda na ganta. In kuma da ka ne haka nan mutum ke yi, to ya aka yi haka? Saboda haka wannan sallar ta Qur'ani ita ce duk duniya ke yi, don babu ita a hadisi. Wannan umarnin cewa ku yi sallah azhar raka'a kaza, ku yi la'asar raka'a kaza, umarnin nan ne da Allah ya ba da, annabi ya koyawa duk duniya, haka aka tashi ake yi kamar yadda Allah ya gaya mana, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Amma zancen ka ce mani ku yi azhar raka'a huɗu, ku yi la'asar raka'a huɗu, ku yi magariba raka'a uku, babu wannan hadisin a duniya. In akwai shi ni na kawo nawa, a batta baka yarda da nawa ba, kawo naka sai a ba aiki da nawa.
Na mun gode maka Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka, kuna sauraron mun Kibla FM. Sheikh Yahya, kana da right ka ce ya kawo nashin nan. Hadisin na do akwai inda suka ce wai hadisan sun fasara sallah. Wannan karatu mun tashi ai muna wannan karatun nan. Akwai wa'anda yake sun yarda haka na ya kamata su fito su zo su yi wannan bayanin nan. Amma kai kuma yanzu ka ce ka kawo naka, to naka da ka kawo nan gashi nan ana ce wa command ne fa, command ne Allah ke ce ku yi sallah. Amma raka wato uku, huɗu, biyu, wani aya ne mutan duniya sun confuse na ayan nan da yake da ka karanta an ce kaman Maghrib ku yi uku, kaga wani abu hakan ga suka ce wai cikin shaida hadisai, research na hadisi da aka samu wannan details ɗin nan. Tun da ka kuma ka ce no way, ba need na, in na gan ka ba mu wannan raka uku direct ya help it clear wasu minds. Shi sa ina son ka taba shi one more time wurin nan gabanin mu zo da next caller nan, don mutane sun get a little confused kan wannan bayanin nan. Na bismillah.
Na farko umarni da kake magana, ai dama umarni ne shi addinin kwata-kwata da umarni Allah ya kawo shi, dan in ba a baka umarnin ibada ba, ba za ka yi ta ba. Shi yasa Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ala lahul khalqu wal amru, halitta ta Allah ce, umarni ma na Allah ne. Shine ya ba da umarnin sallah, ya ce ku yi sallah, sai kuma ya kawo mana adadin ta. Dama abin da ake tambayar mu adadin raka'o'i, to adadin raka'o'in nan shine na kawo yau, guda 17 ne ake yi a cikin Alkur'ani, haka Allah ya kawo su. To ya aka yi aka gane guda uku magariba, guda huɗu azhar, guda huɗu la'asar? Shine Suratul Ahzab, sura 33, Allah ta koyawa mutane yayi. To amma da aka ce hadisi ne ya gwada, shi wannan hadisin shi muke nema, babu shi, ƙarya fa aka yi mutanen duniya. In kuma akwai hadisin nan a kawo shi.
To gashi nan wani caller ya zo da shi. Sheikh, wani akwai wannan hadisi, a kawo hadisi nan. Caller, ka saki mun hadisi nan. Salamu alaikum, sunanka kuma daga inda kake kira.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abdulrahman. Ina kiran from South Africa.
Sheikh Abdulrahman, to gashi nan.
Abdulrahman.
Sheikh Abdulrahman zai so a ce ka ayoyi da hadisan. Sai da ya cire rigar ya aje waje sai ya shigo. Duniya, Sheikh Abdulrahman, ana jin ka. Ana buƙatar wannan wai In kana siye cewa kamar hadisan su wannan fasaran sallolin kuma rakawoyin nawa ne, wai a kawo wannan wato ilimin na ya so a auna, in ji Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka, wai babu wani abu haka nan bai exist. To duniya muna sauraron ka, bismillah.
To, farko dai muna gode ma malam.
Na yana
To, amma dai yanzu bayanin da malam ya yi da response da Sheikh Habib kuma ya zo ya bayar, wallahi waɗansu mu sun bar mu sakiya.
Bar mu sakiya.
Domin malam bai iya ya kawo cikin Alkurani inda Allah ke gwadawa a yi raka kaza, a yi raka sallah zafar raka kaza ne, sallan lasar raka kaza ne. Kuma malam kuma ya tambaye question na legitimate question, ya tambaye Malam Habib ya kawo muna hadisi don sallan mu duka mun yi sallan yau, kuma yanda ake yi na haka muka yi shi. Kuma sallah very important abu ne, bai kamata ma
Yau da kai nan, ya ka kai naka ka yi shi raka Na'am.
fudu. Zafar fudu, asar fudu, magrib uku da isha fudu.
To daga cikin Qur'ani nan naka gan wannan huɗu da sauransu nan naka ga gani?
Yasa yanzu ni na Eh, Qur'ani dai ban gan shi ciki ba. Abinda na gan cikin Alkur'ani, Allah ya ce mu yi sallah.
Shi yasa kana yin so rai ne kake yin ko ba ka gan shi cikin Qur'ani ba, ba ga hadisi ba kana yi. Na'am.
Ba so rai ba. Cikin hadisai na gwada kamar mu yi sallah. To an ce wai Allah, annabi ya ce kamar mu yi sallah yanda aka gan shi yayi sallah.
Na'am.
Mu copy yanda ya yi shi.
Na'am.
Shi yasa yanda maluma suka ce muna annabi ya yi kenan muke yi. To amma su da suke maluma da malam ya tambaya Sheikh Habib, last time da malam ya zo, Sheikh Habib ya zo ya ambush shi debate. Shi yasa yau nan sallah na yayi very very important, da ya kamata ya yi ya kawo muna hadisi ko guda. In ya so hankalin mu ya kwanta. To amma malam na push shi kawo hadisin, ka ce ba hadisi ba, kai ka gaya mu ka ce ba ka yi ready ka abin gaba. Kaga wannan bai yi adalci ba, Sheikh Habib.
Ya kamata dawo fito da wani abu.
Domin ya kamata da ya kawo muna hadisin. Mu da muke mu ba maluma bane, ya so mu san kama abin da muke yi na shine correct. To amma ka wuce ga you see, bai yi ba.
A ya je ai ya ja baya ne je ya shirya ne ya shigo. Ka gane? Shi yasa
To wanga ba abin shiryawa ne, saboda ba abin shiryawa ba ne, saboda sallah na mu duka muna yi. Ya kamata answer na is readily available. In an tambaye ka
Kuma Sheikh Habibullah ne kuma imamu masallaci ne. Imamu masallaci ne, ka gani, shi yasa ya kamata Ya zo da sauri.
Gani.
Muna jiran shi. Muna jiran shi.
Yanzu hakan ga in na fita gobe in wani ya tambaye ni sallan da kuke yi na yake cikin Alkur'ani. Ka gane, na ce cikin hadisi, in ya tambaye ni hadisin nan wani hadisi ne, ban ya faɗi. Shi yasa ina ga shi dai ni nemi hadisi na don gaskiya.
Kama ka ciro naka hadisi.
Eh, na je neme. In so in an tambaye ni yan ba da ansa. Don ban so ina yin abin da an tambaye ni ban yan ansa. Dan kankan ba ya kamata kana da evidence da zaka baka abin da kake yin da shi.
Na'am. Mun gode maka ƙwarai.
Muna sauraron malam kuma muna hope wani ya zo ya kawo muna hadisi.
A me shi ya fito, me shi ya fito tunda amma ka gan yau in dai an ta shigowa ana cire rigar maluma ana jiwa gefe ba samun answers na. Kowane malami ya shigo in aka kira shi sheikh sai ta shi ba sheikh ba ne. Kaga ya kamata ya yi wuya mu samu wannan information shiga. Mun gode maka, Sheikh Abdulrahman.
Ni ce sun fito suna wurin suna saurare.
Ana jira ya su fito da shi. Mun gode maka, Sheikh wato Abdulrahman. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM www.kiblafm.com. Sheikh Yahya, bismillah.
Yawwa, to kaga yanzu wannan tambayan da na yi masa, da ce mashi ne ina ne Allah ya ce ai azumi cikin Qur'ani, da tuni ya jawo aya ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza ay kutiba alaikum siyamu, tuni da ya jawo. Tambayan nan da na yi mashi da kamar ce mashi ne to ina ne Allah ya ce a ba da zakka, da tuni ya ce wa atu zakata. Da na tambaye shi aure ne da ya ce fanki ma tsaba lakum minan nisa. Amma sallah da yake yi iya rayuwarsa tun da ya tashi, amma an ce ina hadisin tunda an ce ba a Qur'ani ba ne, babu hadisin. Kuma malamin nan yanzu da ya kira na ji daɗin bayanin da ya yi. Na farko da jin shi babban mutum ne yana sallah shekara da shekaru, kuma yana tare da malaman hadisin nan amma ba su gwada mai inda sallan nan take ba. To mutum nawa ka san har ya rayu ya rasu yana yin sallah kuma ba su nuna masa wurin ba? Babu ne ai. Shi yasa da muka zo muka ce wannan ta Qur'anin da na kawo ita ce duk duniya ke yi, to su ne suke ɗauke hankali mutane suna cewa a'a tana cikin hadisi, kuma babu ita a hadisin. Umarni dai kamar yadda ni na kawo umarni, dama ai umarni ya ce man ai umarni ne na kawo. Ai shi addini dama da umarnin ake yin shi, ku yi kaza sannan sai ku yi. To shi nashi umarnin muke so mu ji na hadisi. To tunda duk wanda ku sani, duk wanda yawa annabi ƙarya ya ce annabi ya faɗi kaza, hadisi ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda yawa annabi ƙarya an ce to ya zaɓi inda zai zauna a wuta. Shi ma kuma Allah ya ce falaja Allah anatallahi alal kadibin, in wa Allah ta tabbata kan makareta. To malaman duniya sun yi wa duniya ƙarya don sun ce umarni na sallah cewa ku yi azhar raka'a kaza, ku yi la'asar raka'a kaza, baya cikin Qur'ani, yana cikin hadisi. Mu kuma mun kawo shi a Qur'ani, ku da kanku yanzu kuna cewa umarni ne nan Allah ya ba da. To dama ba baka umarni ba za ka kai abu, ai umarnin ne dama Allah ya ba da.
Akwai mai shakka umarni ne? Umarni ne Allah ya ba da. Ka kawo naka umarnin na hadisi sai ya rusa na Qur'ani. Kuma yanzu da a ce akwai umarni.
Na bismillah. To, Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka ya samu wani break line shi. Kila wato ana send mishi messages na hadisan nan kenan. In shi kuma ya samu wannan messages ne ya reading shi out mu gani. Domin ni ban arewa yau ban yadda kaman an rasa wanda zai kawo wannan ya confirm kaman hadisan yayi batun shanin sallan nan ba. Ina da imani dai kama akwai waɗannan mutanen, malumman suna nan kuma da manyan-manyan almajirai da yake these days malumman sun zama almajirai, amma they cannot hide, ba su su ɓoye. Sheikh Yahya, bismillah.
Yawwa, to na farko, kamar yadda Allah mai girma ɗaukaka dama da umarni ya kawo addininsa, ba mu shakka kan umarni ne Allah ya ba da, ku yi sallah lokaci kaza. Shine muka kirgo adadin raka'o'in nan, suka ce ba su ba ne. To yanzu abin da muke so ga malaman duniya shine su kawo hadisi, tunda wannan umarni ne kuma da umarnin Allah ya kawo addininsa. To gashi malamai yanzu mutane suna ta rayuwa, suna rayuwa, suna sallah, suna mutuwa. Adadin al'ummar da suka mutu musulmai suna sallah wanda sun yadda an ce a hadisi ne, Allah kawai san iyakarsu. Amma gashi an kawo malaman an ce an turke su, an ce su kawo.
Na'am. Oh boy, Sheikh Yahya ya samu wannan breaking nan kuma website na Kibla FM, www.kiblafm.com. Wanda kuka kama wannan shiri late, za ku samu cikakken wannan shiri kan wannan website nan. Akwai wani caller kan line, mun bari ya soma tambaya, ya so in Sheikh Yahya ya shigo ya yi bayani ba dan ya stabilize wato networking shi. Caller ne ke kan line, salam, suna da kuma inda ake kira.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A sunana Ibrahim Ada, wanda aka fi sani da Ibrahim Ada Libya, amma a hali yanzu a Nijar garin Tawa.
Masha Allah, Malam Ibrahim Ada, muna maka fata alkhairi, kana tare da mu on Kibla FM.
A to na farko dai ina kan gaisuwa da fatan alkhairi ga Kibla FM gabaki ɗaya, musamman Malam Fuad, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
A sannan ina kan gaisuwa ga Malam Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka, Allah ya saka mishi da alkhairi da wannan karatu da ya ka ba duk ɗaya.
Amin. Amin.
Muna godiya sosai. Sannan kuma a gaskiyar magana mu mun yi imani da wannan bayani da Sheikh ya kawo mana cikin Qur'ani. Gashi yau Allah da ikon shi, abubuwan da aka daɗe mu ƙananan ɗalibai ana tambayar mu, ga malam ya zo ya shayar da mu ilimi sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sannan abin da nake son duk duniya a fahimta, dama shi Qur'ani sai wanda ya yi imani da shi sannan za shi yarda da abin da yake cikin Qur'ani. Dan an ka adadin raka'o'i a cikin Qur'ani baka yi imani ba, to dama baka yi imani da Qur'ani ba. Da dai ka yi imani da Qur'ani, to wallahi za ka yarda da dukkanin abin da Qur'ani ya faɗa. Wannan shine magana ta gaskiya. Sannan kuma malaman duniya suna ban mamaki sosai. Ku da kuka daɗe kuna cewa Qur'ani bai zo da bayanin raka'o'i ba, hadisai ne suka zo da bayanin su. To har yau gashi ku hito ku yi ma duniya bayani, shin ba su a Qur'ani, ga inda suke? Ku hito ku yi bayani, malaman duniya. Sannan ina jan hankalin ga baki ɗayan mu mutanen duniya. Addinin nan fa muna yi dan Allah ne. Kuma ita kasuwa wannan ta duniya kowa ya san tabbaci guda ne take yi. Babu ka je lahira ka komo ka gyara. To don haka ina kira ga ƴan uwana musulmai na duk duniya ga baki ɗaya. Na duniya duk ga baki ɗaya, ƴan uwa musulmai, wallahi kowa ya sa hankalin shi akan shi. Ya gane gaskiya fa tana Qur'ani. Duk ibada da kai in dai ba a Qur'ani ba, to kayi a banza. Wannan shine bayani na, kuma ina ma kowa fatan alkhairi, musamman malam, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya haɗa mu aljanna ga baki ɗaya.
Amin.
Ibrahim Ada da Tawa.
Mun gode Malam Ibrahim Ada, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar.
Yau malaman duniya sun ba
Na bismillah Sheikh Yahya, malaman duniya sun baka mamaki.
Ne ko hadisin kuma babu. Sun bani mamaki gaskiya, saboda su suka ce mana cewa ku yi azhar raka'a kaza, ku yi la'asar raka'a kaza, ku yi magariba raka'a kaza, baya Qur'ani, yana hadisi. To yau to muke mu wannan ayoyin da muka kawo da su muka yi imani da shi muke yi, so muke ku gwada mana naku na hadisin, sai mun aje na Qur'anin mu yi naku. Mu wannan da muka karanta shi muka yadda, shi muka yi imani, kuma duk duniya wannan sallar hadisin ita ake yi ma, har ma a sallar Qur'ani, duk duniya sallar Qur'ani ita ake yi. Shi Malam Habibu da ya bugo waya ita yake yi, don da yana da ta hadisin da ya kawo. Shi ma wannan da ya bugo waya daga Irlik ita yake yi, in ba ita bace to ya kawo mana tashi ta hadisin. Kai ma Malam Fuadu da ke magana ta Qur'anin nan kake yi, in kuma Ba ita bace kake yi, kawo hadisi.
Sheikh Yahya Ibrahim.
Dan na tabbata kana sallah.
Na'am. Ai, mun gode Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka. Kuna sauraron mu Kibla FM, suna na Fuad.